Fatima, wannan mutumin fa mahaukaci ne, kwata-kwata ya gagara fahimta ta.
Na yadda da maganar ki, ba zai iya haƙura da ke ba.
Ai ko wallahi in dai haka ne ko, in dai aka yi auren nan wallahi sai na kashe shi.
Ko da ba ki kashe shi ba kafin ku yi aure, shi zai iya kashe ki bayan kun yi aure. Saboda haka ba za mu bari a yi auren nan ba.
To yanzu menene mafita? Ni fa wallahi da in aure shi ko gwara na kashe shi.
‘Yata, auren waye na ji kuke magana a kai kuma?
Dadi, auren ƙawata ne, ko?
‘Yata, me yasa kike so a fasa auren ne?
Baba, da yake mijin da zai aure ta ƙarya ya zo ya mata. Ya nuna mata shi mai kuɗi ne, ashe talaka ne.
A a a a, wannan babban dalili ne. Ni ma ina baki goyon baya 100% kar ki auri talaka, domin talaka guba ne.
Tunƙaho ni nake faɗa.
Albishir.
Goro.
Za mu bar gidan nan mu koma sabon gidan da aka gina. Insha Allahu nan ba da jimawa ba.
Alhamdulillah. Allah ya nuna mana.
Kar ki damu, lamarin Ubangiji fiye da haka ma in ya ga dama sai a yi. To yanzu zan bar ku lafiya. Ni ma zan je in kwanta in huta.
Ba mai jayan da na faɗa, ba damar ayi ƙorafi, tun ƙaho eh, tun ƙaho eh.
Umma, da Allah Umma, ki haƙuri ba don mu ba, ki bi umarnin da likita ya baki. Abubuwan duk da ya hana ki ci, dan Allah ki haƙura da cin su, haka abubuwan da ya hana sha, dan Allah Umma ki haƙura ki daina shan su.
Zan daina. In Allah ya yarda na daina ma.
Ya Umar, wanda gaskiya ka faɗa mata, saboda kwata-kwata Ummu ba ta saurara ta.
Haka ne, amma dai wannan karin na san insha Allah za ta kiyaye.
Na ma daina. Watan ba abin da yake damuna yake ɗaga min hankali wanda ya bani tsoro kamar mutumin da na gani a asibiti rannan. Irin maganganun da ya dinga yi akan kaɗin nan. Gaskiya hankali na bai kwanta a kai ba. Ni mutumin ya bani tsoro ma.
Kawata, nan ne gidan?
Ƙwarai kuwa, nan ne gidansu. Kin ga Fatima, idan muka shiga ciki dan Allah duk rashin mutuncin da kaji ina yi, kar ki bani haƙuri. Idan kuma kin san ba za ki iya jura ba to kawai ki zaman ki a waje.
Me kawo ku nan kuma?
Na zo koya maka darasi ne.
Umaru, su waye wa'annan?
Ni uwar gijiyarsa ne. Shin ɗan naki bai gaya miki cewa ya siyar da kansa ba ne?
Ya sai da kanshi kuma?
Ƙwarai kuwa. Kuma ni ce nan na siye shi, kuma mun yi yarjejeniya da shi cewa ba zai taɓa saɓa min umarni na ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dattijuwa, kin san me yasa nake sanar da ke wa'innan kalaman?
A'a, ba sani ba.
Ina faɗa miki ne saboda ke ce zaki maye gurbin ɗanki. Ke zaki fanshe shi.
Ni kuma ƴan nan?
Ƙwarai kuwa.
Me kike nufi?
Ka ce nan ne gidan ku?
Nan ne gidan.
Abin da ka ji na faɗa shi nake nufi. Hello?
Eh, gama ƙofar gidan.
To ku shigo mana. Ku shigo muna ciki.
To ba matsala. Shiga.
Kinga duk abin da zaki min ya ƙare a kaina, amma kar ki kuskura ki taɓa mahaifiyata. 'Yan sanda kuma? Kai kuma me ya kawo ka nan gidan namu?
Wannan fa na ga kaman har yanzu hankalinsa a kwance yake, baya cikin tashin hankali. Dole sai na yi ƙoƙari na sake shirya masa wata dukkan da zai faɗa.
Kai kuma fa malam lafiya, me ya sake kawo ka kuma?
Ni kan Minal, waye wannan?
Wannan shine wanda ya kawo min cikakken labari akan wancan matsiyacin mutumin.
Wato ɗazu ne na je asibiti sai na haɗu da mutuminki Umar. Sai yake gaya min wasu maganganu wanda na jima ina mamaki. Abin ya girgiza ni, na ce kai, bari dai yanzu in gaishe ki sai in tabbatar da maganar da ya faɗa ko gaskiya ne.
Me kace? Umar fa kace? To amma yaushe har ya fita ba tare da izini na ba? Tabɗijan. Ai ko dole in nuna masa cewa ni fa ba wasa nake yi ba. Bari zai dawo ya same ni. Ha'a. Amma me ya faɗa maka?
Ashe da ma da haɗin bakin ka Minal ta gano inda nake?
Ƙwarai kuwa, sosai ma kuwa da haɗin bakina.
Kai! Allahu akbar. Gaskiya na ji daɗi.
Ya haka kuma? Kai da ya kamata na ga kana baƙin ciki, kana jin kunci a ranka, kuma sai ga kana fara'a kana dariya.
Sa zan yi baƙin ciki, dole in murna ai. Tunda gashi yanzu kaga zan auri 'yar masu kuɗi yadda take da asali.
Aure kuma?
Ƙwarai kuwa. Ai tana gani na ta kware mun, ta dinga bina dai tana so a ɗan yi alaƙa. To gaskiyar magana ni da bata ma kwanta mun ba. Daga bisani ne dai na ga har ta faɗi ta kwanta a gadon asibiti. To kaga abin ya wani iri. Amma san da ni ma na ji kawai na amincewa da fara santa.
Ita Minal ɗin?
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai. Gaskiya na ji. Mun ƙara gaisawa. Na gode, na gode, na gode. Na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Anya malam, maganan da ka faɗa ka tabbata gaskiya ne?
Hajiya, dukkan maganan da na faɗa gaskiya ne, babu ƙarya a ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sun zo ne su tafi da ke, su je su kulle ki.
Zan iya ɗaukan duk wani cin mutuncin da zaki mun. Amma kar ki taɓa min mahaifiyata. Ni ne na miki laifi ba ita ba.
Alhamdulillah. Na gode ma Allah da na fahimci cewa duk duniya babu abin da yake bata maka rai illa a taɓa mahaifiyarka. Kai ka manta tozarta da kai a cikin mutane? A kullum da bakin cikin ka nake kwana da shi nake tashi. Kai ma sai na saka kai kukan bakin ciki a idon mutane.
Kuma ina so ka sani, wallahi kullun ƙara tsanarka nake yi. Ofisa, ku tattara ta. Ku tattara ta maza.
Kuskura. Ka taɓa min mahaifiyata idan kana son zaman lafiya.
Kai waye da zaka hana hukuma yin aikinta?
Zan tabbatar maka da cewa ni ɗa ne haifaffe.
Don Allah, don Annabi ku yi haƙuri. Yau aka sallamo ni daga asibiti.
Shikenan
Dakata da Allah. Dakata Fati. Kin manta yarjejeniyar da muka yi ne?
Shikenan na sani amma.
Shikenan hakan ma yayi.
Za mu haƙura, ba za mu tafi da ke ba baba.
To na gode miki.
Amma bisa sharaɗi guda ɗaya.
Wani sharaɗi kenan?
Ɗanki Umar zai lashe ƙarƙashin kafan takalmin Minal.
Tun ƙaho ni nake faɗa, ba mai ja.
Baiwa Allah, mutum ba dabba ba a ce ya lashi ƙasan takalmin wani.
Ba damar
Ki haƙuri, don Allah.
Kin ga dattijuwa, ni fa zaɓi biyu na baku. Ko yayi abin da na sa shi, ko kuma a je a rufe ki. Abu mai sauƙi.
Ai gwamma a tafi da ni da ya lashi takalmin. Inda da mu je ai ba lahira ba ne tun da na je dan dawo.
Ok. To shikenan. Ofisa, ku kama ta.
A'a. Na yadda.
A'a Umaru, kar ka yi haka.
Zan yi abin da kika ce.
Tun ƙaho eh. Tun ƙaho eh. Tun ƙaho ni nake.
Bismillah. Gashi nan durƙusa ka ɗauka.
Ba mai jayan da na faɗa. Ba damar ayi ƙorafi. Tun ƙaho eh. Tun ƙaho eh. Ba mai jayan da na faɗa. Ba damar ayi ƙorafi. Tun ƙaho eh. Tun ƙaho eh. Tun ƙaho.
Dakata. Kar ka saka min najisan yawunka a cikin takalmina. Miƙo min abana. An san
Amai ko ba
wannan kaɗan ne daga cikin azabar da na tanadar maka. Ofisa, mu tafi.
Tun ƙaho ni nake faɗa, ba mai jayan da na faɗa. Ba damar ayi ƙorafi. Tun ƙaho eh.
Ni fa daji gaskiya wallahi ba zan auri wannan Salim ɗin ba.
Ƙaryan kike. Injini na haife ki. Ya zama dole ki aure shi. Ko dan kin ga lallaba ki, to an zo wurin da miki dole.
Wallahi ba zan aure shi ba. Idan ko ka matsa min sai na aure shi, wallahi sai dai in bar maka gidanka.
Minal, Minal, ba ki jina ne Minal.
Abba! Abba! Hello, doctor. Hello?
Matsalar ba babba bace, ɓacin rai ne, amma fa in haka ta sake faruwa irin haka, to za a iya samun babban matsala, don haka a kiyaye.
Likita, na gode.
Babu komai yallaɓai, ni zan tafi. Idan aka ji wata ko kuma kuka ji alamun wani matsala za ku iya kira na.
Ba damuwa.
To sai an jima, Allah ya sauke.
Tuta gajiya.
Abba, dan Allah ka yi haƙuri.
Kuma insha Allahu ba zan ƙara saɓa wa umarninka ba. Kuma na amince da abin da ka zo min da shi. Na yadda zan aure shi.
To na yi murna. In dai kika san muradina zai cika, farin ciki na ya wanzu idan kin auri Salim.
Insha Allahu Abba, na maka alƙawari. Zan aure shi.
Ba komai. Amma ina so ki sani farin ciki na zai ci gaba da wanzuwa har in kika auri Salim.
Shikenan Abba. Amma ni ma ina neman wata alfarma guda ɗaya a wurinka. Ina so ka bani dama kafin a yi bikin nan in ci mutuncin Umar ta yadda baya tunani.
Wannan ba komai. Na baki dama. Bayan haka kuma ina so ki kira Salim da kanki. Ki ba shi haƙuri, ki masa kalami cikin tattausan murya. Idan haka ya faru, zan so haka.
Insha Allahu Abba, zan kira shi. Zan ba shi haƙuri.
To na gode, Allah ya miki albarka.
Amin.
Ina jinki.
Tunda nake a rayuwata, ban taɓa ba mu wani mahaluki haƙuri ba. Amma yau ina baka haƙuri akan abubuwan da suka faru. Ka yi haƙuri, hakan ba zai sake faruwa ba.
To na ji, sai kuma me?
Sai kuma alfarma guda ɗaya da nake nema a wurinka. Ina so ka ɗan ƙara lokaci saboda akwai abubuwan da ban gama ba kafin aurenmu.
No problem. Just take your time.
Shikenan, na gode.
Bro, wai kai da waye ne kuke ta waya tun da zaga?
Wannan yarinyar ne Minal.
Minal? Wai me ya faru?
Umma.
Aisha. Watan tun da nake ban taɓa ganin tijara irin wannan ba. Yarinya she ka ce ‘yar Fir'auna.
Umma, ni ma kwata-kwata ni ma abin tsoro yake bani wallahi.
Ai dole ya baki tsoro. Amma bari Umar ya dawo. In ji abin daga bakin shi.
To Umma, Allah ya kawo shi.
To amin.
Bari in ƙarasa abin nan.
To maza ki gama.
Ɗan ne ma ta ƙi kama sosai.
To maza ai kin gama.
Kana ji? Ni fa ina ga yarinyar nan ko guba za ka zuba mata a abinci ko ruwan sha ta sha ta mutu kawai ka huta.
Kisa fa kace, Sani.
To gani nayi kai in baka kashe ta ba, ita za ta kashe ka.